Wanda dama kamar da jiya ne magana, duk makiyin gaskiya bayan bujire magana zai ƙoƙari ya gaya za a iya kawo ƙarshen gaskiyar, saboda ko bai yarda da ita ba, in dai gaskiyar ta ci gaba da wanzuwa tana walwala, to shi yana da ƙalubale. Da haka sai suka ga yaya za su yi, sai aka ce a kulla a je a kashe Annabi Isa. In aka kashe shi, ai kaga shi kenan, Annabi Isa bai nan da awarsa kuma ta kare baki ɗaya kenan. Wannan shine makircin da suka kulla na kashe Annabi Isa. Allah ta'ala sai ya maida masu sakamakon makircinsu ta hanyar hana su kaiwa ga Annabi Isan, bale su aiwatar da abin da suke so su aiwatar, cikin wani salo da Allah ya lulluɓe hankalinsu da tunaninsu. Sai aka yi abin da Bahaushe ke cewa kaikai koma kan mashekiya. Sun zo su kashe Annabi Isa, a daren da za su shiga su kashe Annabi Isa, Allah ta'ala sai ya ɗauke Annabi Isa, kamar yadda ayoyin da aka karanta da suka yi magana kan wannan. Da aka ɗauke Annabi Isa, Allah sai ya sanya ma wani cikinsu, sai ya sa mashi kama da shi, kamar da ya yi da shi da zowa ba su gane cewa ba shi ne Annabi Isan ba, sai bayan sun kashe shi. Suka kashe shi suna tsammanin Annabi Isa ne, sannan daga baya sai suka ashe ba Annabi Isa suka kashe ba. Wannan shine wa makar Allah su makircin, Allah sai ya maida musu makircin sakamakon makircin su ta hanyar ba daɗe tunaninsu da kuma sanya kama ga Annabi Isa, kamar Annabi Isan ga wani daga cikinsu, suka zo suka kashe shi a tsammanin sun kashe Annabi Isa. Shi yasa ko a nan Allah cewa wa qaulihim inna qatalnal masiha, kaga su a wurin su a so kashe Annabi Isa suke tsammanin sun kashe, amma kuma a haƙiƙa ba su kashe Annabi Isa ba, saboda Allah ta'ala ya ɗauke Annabi Isan ya aje masu, ko kuma ya sanya masu kama da wani cikin mutanen gidan, ta yadda suka shigo gidan sai suka kashe wancan bisa tunanin cewa Annabi Isa suka kashe. Wannan kuma shi ne salo na duk wanda bai imani da Allah ba, bai yarda da manzannin da Allah ya aiko ba, to ƙoƙarinsa shine ya za a iya ga ya kawar da annabawan daga bisa doron. Irin wannan makircin da mutanen Annabi Isa suka kulla ma Annabi Isa, Allah ya warware shi. Irin shi mutanen Makka suka kulla mashi ma, shi ma Allah ya kira shi da makirci. Wa iz yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ce ka tuna yayin da ka gare ka, ko su ɗaure ka, ko su kashe ka, ko su kore ka daga garin Makka. Allah ce suna makirci, Allah yana warwarewa, yana maida musu makircinsu. So kaga a haka da aka aika annabawa gare su, da annabawa suka zo da shi ba, duka irin wannan hanyar suka dinga bi wajen kawar da da'awa ta gaskiya. Sai su ƙoƙarin su kashe annabawan, amma kuma Allah ta'ala ya ba wa annabawan kariya. A ƙarshe sai ya zama nasara da dacewa tana tare da annabawan da waɗanda suka yi imani da shi. Haka Allah ta'ala bai ba su dama suka kai ga cin nasara cikin abin da suka sa gaba ba, sai ya hana su kaiwa ga Annabi Isan. Allah sai ya ɗauke shi, sai ya aje masu wani ɗan uwan cikinsu, sai su kashe shi tsammanin su kashe Annabi Isa. Allah ka tuna yayin da Allah ya ce ya kai Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru. A nan wurin wasu malaman tafsiri suna cewa akwai taqdimi, akwai al-muqaddam da kuma al-mu'akhkhar. Ma'ana qaddima ma haqquhu ta'khir wa ukhira ma haqquhu taqdim. An gabatar da abin da ya kamata a jinkirta, aka jinkirta abin da ya kamata a gabatar. Da Allah ya ce ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, suka ce abin da Allah yake nufi inni rafi'uka ilayya sannan wa mutawaffika, sai zama ma'anar mutawaffika kenan. Abin da yasa dole suke kaddara akwai takdimi da ta'khiri saboda ma'anar mutawaffika shi me take nufi. Wasu malaman tafsiri suka ce da Allah ya ce inni mutawaffika, ma'ana suna nufin ni mai kashe ka ne in ɗauki rayuwarka, sannan wa rafi'uka ilayya zan ɗauke ka in taho da kai wurina. An fahimta? Kaga in ya zama mutawaffika ma'anarta Annabi Isa ya mutu, to kenan kaga ba ɗauke shi aka yi ba, mutuwa ya bayan ya mutu sannan aka ɗauke shi ke. Ko kuma mutawaffika ya zama ma'anarsa zan sanya ka bacci, da a cikin wannan bayan ka yi baccin sannan wa rafi'uka ilayya zan Nan wurina sai ya zama ba mutuwa yayi ba kenan. Cikin malaman da suka tafi akan cewa mutuwa yayi, Ibn Ishaq a cikin littafin sana Siyar yana magana yake cewa su Nasara suna riya cewa Allah ya ɗauki rayuwa Annabi Isa awanni 7, bayan awa 7 sannan ya raya shi ya ci gaba da rayuwa, sannan zai sake dawowa nan gaba. An samu daga wasu daga cikin malaman, Ibn Munabbih, Allah ta'ala ya karɓi rayuwa Annabi Isa ne sa'a 3. Wannan sa'a 3 Allah ya ɗauke shi daga inda mutanen suka yunƙurin su zo su kashe shi, ya tafi da shi wurin shi. Amma wasu daga cikin malamai, irin su Matar al-Warraq, wanda kuma shine ra'ayin da Ibn Jarir Tabari ya tafi a kansa, sun tafi cewa mutawaffika, suka ce ba wai ana nufin mutuwa ba, a ya ce abin da Allah yake nufi shine zan ɗauke ka daga nan duniya, shine ma'anar mutawaffika, zan ɗauke ka halin ko zan sanya maka bacci, wanda a cikin wannan yanayin zan ɗauke ka in taho da kai wurina a nan. Wasu ma shi Ibn Jarir Tabari ya ce mutawaffika ma ma'anar sarafi'uka ɗin, ma'ana dai zan ɗauke ka in taho da kai. Amma mafi yawan malaman tafsiri sun tafi cewa inni mutawaffika, zan sanya ka, zan baka dama ka yi bacci, in kai baccin wa rafi'uka ilayya, a cikin baccin zan ɗauke ka wurina, sai ya zama ko da zai farka sai ya ga baya nan cikin duniya, Allah ta'ala ya ɗauke shi. Suka ce kuma kamar yadda al'allama Muhammadu Lamin Shankiti rahimahullah ke faɗa, ya ce tafiya akan ma'anar cewa mutawaffika ana nufin bacci shine abin da wasu ayoyin Alƙur'ani suka tabbatar kuma suke goya ma baya na fassara ma'ana alwafatu da bacci. Domin ayoyi sun zo Alƙur'ani suna faɗin alwafatu amma suna nufin bacci ba mutuwa ba, kamar faɗin Allah suratul An'am, wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Kaga wa huwa alladhi yatawaffakum bil-laili shine wannan da yake sanya muku bacci da daddare, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, kuma ya sa abin da kuka dasa kuka aikata da rana, yana sanar da abin da kuka kaga yana sa muku bacci da daddare, sai amfani da kalmar yatawaffakum, amma al-muradu biha bacci ba mutuwa ba. Da ku faɗin Allah suratu Zumar, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Yace Allah shi yake karɓar rayuka, yake sanya ma rayuka bacci lokacin mutuwarta, sadda rayi za ta mutu sai Allah ya karɓi wannan ran daga ta hanyar bacci. Ma'ana shi yake karɓar rayuka a lokacin da rai ta kwanta za ta yi bacci. Haka sadda za ta mutum ma Allah ne yake karɓar ran. Kenan da mutuwa da bacci sun yi tarayya wajen dukkaninsu ana ɗauke ran, illa iyaka qada alaiha al-mauta, ran da Allah ya hukunta cewa mutuwa za ta yi, in ya ɗauke ran ba zai maido ran ba, ya tafi kenan. Wa yursilul ukhra, ita kuma gudai wacce kenan ta baccin wacce ba mutuwa ba, sai Allah ya sake maido ta ila ajalin musamma, har zuwa lokacin da Allah ya sanya, wanda sai wannan lokacin da ya kaddar zai ɗauki ran wannan mai jikin. Da kaga bacci ba Allah ya kira shi da mutuwa. Dama Bahaushe ya ce bacci kanan mutuwa ne, domin da shi wanda ya mutu da wanda ya bacci suna kama da juna wajen sanin rashin sanin abin da ke zuwa yana dawowa. Da haka wannan ayoyin kaga dukkaninsu sun tabbatar da cewa bacci ma ana kiran shi da mi, ana kiran shi da mutuwa. Kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya falka daga bacci, addu'a da yake yana cewa alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah alladhi ahyana ba'da ma amatana, wanda ya raya mu bayan ya kashe mu. Ashe kaga bacci da aka yi menene kenan? Mutuwa ce. Sannan ƙarshe ce wa ilaihin nushur, kuma gare shi ne za a tara bayi a tattara su baki ɗaya. Kaga da haka iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika, sai ya zama kenan Allah ya sanya masa bacci. Sannan a halin wa rafi'uka ilayya, mai ɗauke ka ne zuwa gare ni, zan ɗauke ka in taho da kai wurina, ya zama ba za ka ci gaba da rayuwa cikin waɗancan mutanen da suka sha alwashi suka ɗaukan barin su cewa sai sun raba ka da rayuwarka ba. Allah ta'ala ka ci gaba da rayuwarka, ba ma za ka san suna yin abin da suke yi ba. Sannan wa mutahhiruka min alladhina kafaru, Allah ce kuma ni mai tsarkake ka ne daga waɗanda suke kafirai, suka kafirai. Tsarkake Annabi Isa alaihi salam daga kafirai da kuma duk wani mugun tugu Da wani mugun makirci da za su kulla masa, Allah ta'ala ba zai sanya su tasiri ba, tunda Allah ta'ala ya ɗauke shi wurin shi. Ɗauke wanda ya yi ta sa duk wani abin da za su kulla na cutarwa, to kamar Allah ya tsare Annabi Isa, ya tsarkake shi daga wannan abin ne, ba zai yi tasiri ba. Sannan waja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Sannan zan sanya waɗanda suka bi ka su zama suke saman wanda suke so kafirce da kai har zuwa ranar alkiyama. Ma'ana, waɗanda suka yarda da Annabi Isa a matsayin manzon Allah, Allah ta'ala zai daga darajar su a kullum, ya ba su nasara da ɗaukaka, ya zama su za su rinjayi waɗanda suka kafirce suka ƙi yarda da Annabi Isa ɗin. Har kiyama ta tsaya ba za su taɓa samun nasara ba, za su taɓa samun galaba akan waɗanda suka imani da Annabi Isa ba. Da wannan kuma haka sunna ta Allah ta'ala take. Duk waɗanda suka yi imani da Allah ta'ala, to taimako Allah yana tare da su, kuma Allah ba zai taɓa bari a karya su ba. Wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Da haka Allah ta'ala ba zai taɓa bari wanda suka imani da shi, suka gaskata manzannin shi, kuma a karya su a bisa doron ƙasa ba. Domin karya su a bisa doron ƙasa karya da'awar annabin da ya aiko ne, karya mabiyan annabin ne, karya waɗanda suke addinin da Allah ya yarda da shi ne. Za mu ga cewa waɗanda suka zama bayan Annabi Isa, bayan Allah ya ɗauki Annabi Isa, mutane sun kasu kusan kashi uku. Kashi na farko su ne waɗanda suka yadda Annabi Isa manzon Allah ne, bawan Allah ne. Su ne kashi na farko. Su sun yadda Annabi Isa bawan Allah ne, sun yi imani da shi. Su ne waɗannan da Allah ya ce zai ɗora su akan waɗanda suka kafirce ma Annabi Isa har zuwa da kiyama za ta tsaya. Kashi na biyu, waɗanda ba su yadda Annabi Isa alaihi salam cewa bawan Allah ne ba, ba su yadda cewa shi bawan Allah ba ne ba, sun ɗauke shi cewa shi ɗin ɗan Allah ne, ɗan Allah ne, haka suka ɗaukai. Me wannan dalilin da tsanan? Saboda an haifi Annabi Isa ba tare da uba ba, da haka suka ce ɗan Allah ne. Allah ta'ala ya gaya mana wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah wa qalatil masara wa qalatil nasara al-masih ibn Allah. Yahudawa suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara suka ce Almasihu dan Allah ne. Allah ta zalika qauluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun. Ce wannan shine ba faɗan abin da suke faɗi da bakunan su, da bakin suke faɗin haka, suna kwaikwayar zancen waɗanda suka kafirce wa Allah, su ma haka suke faɗa. Allah ce Allah ya tsine musu, ta ya za su dinga ƙirƙirar wannan ƙarya su jingina ma Allah su ce Allah yana da ɗa? Wanda jingina wa Allah ɗa laifi ne mai girma da ta kai sama takan kusa ta kyakkece, ƙasa ta tsatsage, duwatsu su dagargaje saboda wannan. Allah ya sa wa qalu takhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani 'abda. Allah yake cewa sammai guda bakwai nan gaba ɗaya sukan kusa su daddare su kyakkece saboda wannan magana, ƙasa ta tsatsage, duwatsu su dinga gangarowa suna dagargajewa. Saboda me? Yace an da aulin rahmani walada, saboda sun yi da'awar ɗa ga Ubangiji mai rama, sun ce Allah yana da ɗa. Allah ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada, bai dace ga Ubangiji mai rama a ce Allah yana da ɗa ba. Domin Allah baya buƙatar ɗa, duk buƙatar da sa ɗan adam yake so ya samu ɗa, Allah baya da kuɗa. Haka Suratul Baqara Allah ta'ala ke cewa qala takhadha Allahu waladan subhanahu bal lahu ma fis samawati wal ard kullu lahu qanitun. Sannan Allah ta'ala yana cewa anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya ɗa zai zamo ga Allah alhali Allah baya da mata? Ta yaya Allah zai zama da ɗa bayan baya da ɗa, bayan Allah baya da mata? Suratul Ikhlas Allah ta'ala ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba ko ba haife shi ba. To ɓangare na farko da'awar da suke ta jingina wa Allah da kenan cewa Annabi Isa alaihi salam dan Allah ne. Wasu kuma suka ce shi Annabi Isan cikon alloli guda uku ne, ma'ana akwai alloli guda uku, shi Annabi Isan shine na uku. Allah ta'ala su ma ya labarta mana laqad kafara alladhina qalu Inna Allaha thalithu thalatha wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa la in lam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka ce Allah shine cikon alloli guda uku, to wannan sun kafirta. Allah ce babu wani abin bauta sai Allah shi kaɗai, kuma lallai wallahi tabbas idan ba su hannu daga abin da suke faɗa ba, to wata irin azaba mai raɗaɗi za ta kama su dalilin abin da suke da'awa na jingina wa Allah subhanahu wata'ala da kuma Allah ta'ala baya da. Waɗannan su suna ganin Annabi Isa alaihi salam shine cikon Allah na uku. Su waɗancan na farko sai na uku wanda suka ce shi Annabi Isa ma shine Allah gaba ɗaya, shine Allah duka. Su ma Allah ya kato magana su da karkafar alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam. Allah ce haƙiƙa waɗannan da suka ce lallai Allah shine Almasihu dan Maryam sun kafirta su ba. To waɗannan kusan yadda addinin ya ci gaba da zama kenan bayan Annabi Isa, kafiran sai suka alkoko mutanen sai suka rarraba. Waɗancan sun yi imani da shi duka, waɗannan uku sun kafirce mishi domin suna da awar cewa shi Allah ne. Dalilin da suke da awar cewa shi Allah ne saboda wai a wurinsu an haife shi ba tare da uba ba. Wannan dalilin yasa suke ganin ya kai matsayin a bashi Allah, a ce shi Allah ne ko a ce dan Allah ne, tunda ba masu ganin cewa dan Allah ne, tunda baya da uba to Allah shi ya haife shi kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. To haka addinin sai ya ci gaba da wanzuwa a bisa wannan tunda sarki Constantine ya zo ya shiga cikin addinin Kiristanci, ɗaya daga cikin sarakuna na Yunan, Greek, ya shigo cikin addinin. Da yawa malaman tarihi na cewa ya shiga dama da nufin ya ɓata addinin Kiristancin baki ɗaya. Da haka ya shigo cikin wannan addinin nasu, ya caccanza masu tsarin addininsu, ya halitta masu haccin naman alade wanda a da yake haramun ne wurinsu, wanda a lokacin shi ne aka fara yin coci-coci da sanya alama ta cross. Duk da cewa tarihi ya tabbatar da cewa a lokacinsa ya taimaka masu wajen gina wuraren ibada daban-daban. Da a lokacin mulkin sarki Constantine ana cewa a tarihi an hikaito sai da ya gina coci guda ɗaya ɗaya guda 12,000, guda 12,000 a wannan lokacin. To haka har ma ya gina garin Constantiniya, wanda asalin garin Constantiniya ana jingina shi ne ga shi sarki Constantine din, sunansa ne aka sanya wa garin, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da gafara Allah ga al'ummar da za ta je ta yaƙi wannan garin ta buɗe garin. An yaƙi shi ƙarƙashin jagorancin Muawiya Ibnu Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yadda. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka buɗe garin, aka cinye shi, ya zama gari ne na musulmi, da musulmi suke rayuwa. Ƙarshen wancan addinin nasu duka da karya wancan tsarin ya ƙare lokacin da Allah ya kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya shafa duk dokokin annabawan da suka gabata. Sai zama duk wanda ya imani da Annabi Isa, to imani da Annabi Isa wajibi ne gare shi hasan nan, amma ba zai bi dokar da Annabi Isa ya zo da ita ba. Dole yanzu ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma yi imani da abin da manzo Allah ya zo da shi, ya aiki da shi, ya yadda Annabi Isa cewa manzo ne da Allah subhanahu wataala ya aiko. Da haka Allah ta'ala ya ce masa zan sanya wanda suka bi ka saman wanda suka kafirce maka zuwa ranar alkiyama. Allah ya ce summa ilayya marji'ukum, sannan makomako gaba ɗaya wuri na take, fa ahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, zan yi hukunci tsakaninku, sai in yi hukunci tsakaninku da kuka dawo wuri na cikin abin da kuka kasance kuna saɓani cikin shi na Allah ɗaya ne, Annabi Isa ba Allah ba ne, dan aikin Allah ne. Sabanin da kuka yi a wannan ranar, Allah ta'ala zai warware hukunci filla filla game da abin da ya faru a wannan ranar. Na'am.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Allah ta'ala ya ce fa ammal ladina kafaru, hukuncin da Allah ta'ala ce zai yi tsakanin su sada su koma wurin shi game da abin da suke saba a saɓani akai. Allah ya ce wanda suka kafirce fi duniya wal akhirah, za na azabtar da su azaba mai tsanani a nan duniya da lahira, ba su da wani mai taimaki da zai taimaka musu. Amma alladhina amanu, amma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka nagari, fa yuwaffihim ujurahum, Allah sai ya cika musu ladarsu. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah ta'ala baya son mutanen da suke azzalimai. Yayin da aka ce gaban Allah, sadda Allah zai hukunci tsakanin bayi, mutane za su kasu gida biyu ne dama, waɗanda suka yi imani da kuma waɗanda ba su yi imani ba. Allah ya ce wanda suka kafirce wa Allah, suka ƙiyada da abin da ya aiko manzansa Annabi Isa da shi, Allah ce zai masu azaba mai raɗaɗi a nan duniya, azaba a nan duniya ta hanyar yaƙarsu, a kashe wanda aka kashe, a azabtar da su, a bautar da su, azaba a nan duniya kenan, tare da sauran kuntace-kuntace na rayuwa da za su gamu da su. Sannan kuma wal akhirah, haka kuma a lahira ma azaba tana nan tana jiran su da ta azaba ta wuta dalilin kafircewa Allah da suka yi. Allah ce wa malahum min nasirin, ba su da wani mai taimako, ba su da wani mai agaji wanda zai taimaka musu ko ya agaza masu yayin da azabar Allah ta cin masu dalilin kafircewa Allah da suka yi. Wa ammal ladina amanu wa amilus salihat, amma wanda suka yi imani suka aikata ayyuka nagari, fa yuwaffihim ujurahum, Allah sai ya cika musu ladar ayyukansu, Allah sai ya ba su ladar imaninsu da aikin da suka yi nagari, cikakkiyar lada Allah zai ba su. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya son mutanen da suke azzalimai. Zalunci a nan wurin shine na kin ƙetare iyakar Allah, sawa Allah abokin tarayya, wanda a nan wurin yana nufin kafirci Allah subhanahu wataala yake nufi da zalunci, da ƙarami da babban dama duka Allah ta'ala baya son su. Allah ce zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril hakim, wannan abu da muke karanta shi gare ka ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muke baka labarin shi na kisoshin nan daga ayoyi ne da kuma ambato wanda yake mai hikima. Ma'ana abin da muke gaya maka ɗin nan na wannan kisoshin da muke faɗa maka, zancen Allah ne, saƙon Allah ne da yake wayan shi gare ka, sannan kuma daga Lauhul Mahfuz ake ɗauko shi ake iso da shi zuwa gare ka. Wasu malamai suka ce shine azzikrul hakim da Allah ya faɗa, daga can ake ɗauko shi ake kawo mashi, wanda wannan dalili ne na tabbatar da gaskiyar labarin da kisar da ake baka game da Annabi Isa. Babu wani abu na shakka ko kaikayi, domin zancen daga Allah yake, Allah ne yake sanar da kai shi, daga kundin tattara bayanai na Lauhul Mahfuz ake ɗauko shi ake saukar da shi gare ka, wanda shi abin da yake cikinsa abu ne da yake cike da hikima. Allah ce inna masala Isa inda Allahi, lallai misalin Isa a wajen Allah ka masali Adam, kamar misalin Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa. Thumma qala lahu kun, sannan ya ce masa ka zamo Adam, fayakun, sai ya zamo Adamu. Allah ya ta maganar idan waɗannan mutanen suna jayayya game da Annabi Isa kawai saboda dalilin cewa Annabi Isa baya da uba, Allah ya halicce shi ba tare da uba ba, in wannan ne dalilin, to ai sun yi kama da Annabi Adam ta wannan fuskar, domin Annabi Adam ma baya da uba, ba da uba Allah ya halicce shi ba. Haka misalin Isa misalin Adam. Hasali ma shi Adam ba wai uba kaɗai ke babu ba, a'a, ba uwa ba uba, duka babu ko ɗaya. Da haka misalinsa da Annabi Isa duk ɗaya ne. A wurinku ba zai yiwu a samu Annabi Isa babu uba ba, sai dai in ku jingina wa Allah shi. To Adamu me yasa ba za ku jingina wa Allah shi ba? Tunda shi ma Annabi Adam ai babu uba. Ta wannan fuskar sun yi kama. Ya karu akan Annabi Isa da babu uwa ma, saboda shi Allah da ƙasa ya yi shi gaba ɗaya, da ƙasa ya sassaka halitta ta ya busa masa rai ya ce ka zama Adamu, sai ya zama Adamu. Da haka shi babu uwa babu uba Allah ta'ala ya samar da shi. Sannan matar shi Hawwa'u ita ta yi kama da Annabi Isa ta wani ɓangare? Shi ne Annabi Isa an halicce shi babu uba, Hawwa'u an yi ta babu uwa, amma akwai uba. Kaga ta yi kama da Annabi Isa ta fuskar awon daidai kenan. Shi akwai uwa ba uba, ita akwai uba babu uwa. Ina fata an fahimta. Wane ne baban Hawwa'u? Shi Annabi Adam din. Kaga akwai uba kenan, amma uwa wa? Ita ce uwa kowa, kowa da ya zo duniya ita ce mahaifiyar shi. Da haka kaga da ita da Annabi Isa sun yi kama wajen kowa ya rasa ɓangare ɗaya, shi kuma Annabi Adam ya rasa riƙa biyu. Ashe wannan ya gwada halittar ɗa da uwa babu uba, da uba babu uwa, ko ba uwa ba uba, duk ba aiki ba ne wurin Allah. Da Allah ya so duka zai iya samar da su. Da Allah ya so dukkan mu sai ya tsara zuwan mu duniya, sai mu zo ba uwa ba uba, kawai sai mutum ya faɗo, sai a gan shi kawai ya faɗo duniya ya ci gaba da rayuwa ta yi. Da Allah ya so haka sai hakan ta gudana, sai dai tsarin da Allah ya tsara wa rayuwar ɗan adam ta gudana a kai ba zai tafi da a ce kuma a ɗora ɗan adam kawai ya faɗo ba. Ita kanta wannan tasalsul ɗin, wane ya haifi wani, wane ya haifi wani, akwai wata hikima ta Allah da wata tsari kuma na Allah subhanahu wataala ce. Da haka idan wannan ke sawa a ce wani ya zama ɗan Allah, to idan kun yi da'awar ɗiyantaka ga Annabi Isa ga Allah, to Annabi Adam ma sai ku yi mashi, tunda shi ma ba ya da uba. Misalin Adamu, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Shi ma Annabi Isa kaga haka Allah ya faɗa ai ko da mahaifiyarsa ta ce anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da haka da Annabi Adam da Annabi Isa duk kun fayakunu ce, duk mu ma din duk kun fayakunu ce, amma iyaka bambancin shine kaga su sun biyo cikin wani tsarin da ya saba al'adar Allah subhanahu wata'ala wajen halitta da samar da mutane. Shi ya sanya tasu tasirin tasu ya fi bayyana, amma duka ɗaya ce baki ɗaya. Su bambancin shine ɗan adam ya saba a duniya duk wanda ya gani yana da uwa yana da uba, duk wanda aka gani yana da uwa yana da uba. To a nan wurin sai Allah ta'ala ya saba waccan al'adar da mutane suka sani, sai ya halicci Annabi Isa ga uwa amma ba ya da uba, sai ya halicci Hawwa'u ga uba amma babu uwa, sai Annabi Adam babu uwa babu uba duka baki ɗaya. Kaga saba al'adar ce da ɗan adam ya saba sani ya saba gani tana gudana, shi yasa ɗan adam ya fara wannan tunanin. Da haka dukkaninsu wajen Allah ɗaya ne. In har mutum bai yadda a ce Annabi Adam ɗan Allah ne ba, to bai dace kuma ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne ba. Kuma komai mun san Allah akwai hikima. Dama da halicci Annabi Isa babu uba, ya gaya wa mahaifiyarsa walin naj'alahu ayatan linnasi. Wannan halitta shi da Allah ya babu uban aya yake so ya zama ga mutane, dan ya zama aya ga mutane a gane Allah yana da iko bisa ga dukkan komai, shi yake halitta abin da ya so, sadda ya so yake halitta shi kuma. Da haka babu wani abin shakka ko kaikayi game da wannan, domin da shi da Annabi Adam duk ɗaya suke wajen Allah. Allah kawai ya halitta shi da ƙasa sai ce masa ka zamo, fayakun, sai ya zamo. Allah ya ce alhaqqu min rabbika, wannan zance game da Annabi Isa ne zo maka gaskiya ne daga wurin Ubangijinka, gaskiya ce tsantsa daga Allah. Domin wannan labarin da Allah bai san shi ba, baya nan duka waɗannan abubuwan suka faru, amma yanzu gashi Allah yana hikaitowa, yana labarta mai abun kamar yana wurin sadda abun yake faruwa. To duk zancen da ya zo daga Allah zance ne na gaskiya, ba shaci faɗi ba ne ba, ba shafa labarin shuni ba ne ba, zance ne na gaskiya daga wajen Ubangiji ka. Fala takun minal mumtarin, kakka zamo daga cikin masu shakka ko masu jayayya game da gaskiyar wannan zancen. Suna ganin cewa wannan anya abin nan da ake faɗi haka ya faru. Duk sanda Allah ta'ala ya faɗi zance ko manzansa ya faɗi zance, to mai imani dole ya gaskata wannan zancen, ya yarda cewa haka wannan zance yake, domin duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne, abin da duk manzo Allah ya faɗa kuma gaskiya ne, babu kaikayi ko tantama a cikin wannan. Da sadda mutum ya zama Yana da shakka game da abin da Allah zai faɗa na zance na gaskiya, ya zama yana jin ƙaiƙayi a rai ne, anya wannan za ta yiwu, to ya rasa imani shi. Domin ya gwada mutum bai yarda da Allah kenan ba, bai kuma yarda da abin da Allah yake labartawa ba. Duk sanda Allah ta'ala zai galibi zai yi magana kissoshin wasu annaba ko wasu al'ummai da so gabata, sadda zai ba wa manzo Allah labari sai ya gaya masa inna hadha lahu al-qasasul haqq wa ma min ilahin illa Allah dhalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka dhalika min anba'il qura naqussuhu alayka. Haka Allah ta'ala za ga yana bawa annabi sallallahu alaihi wasallam labarin irin waɗannan a aikar irin waɗannan kissoshin da wannan irin waɗannan maganganun. Bayan ya gama labarin kissar Annabi Yusuf, da ya gama bayan rabbi qad ataytani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta wali fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, sai ta zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk. Kaga duk sanda Allah ya rufe sai ce labari ne na gaibi wanda baka nan ya faru, muke wahayinsa muke baka labari shi. Kuma zancen Allah ta'ala gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah haditha, ba wanda ya kai Allah gaskiya zance. Zancen Allah gaskiya ne. Wani abin za a faɗe shi sai kaga yalwa hankalin mutum bata kai zai iya hararowa ya yadda da abu ba. Shi zancen Allah shi ke daidaita hankali, ba hankali ke auna zancen Allah ba. Ina fata mun fahimta. Ana auna hankalin mutum ne da zancen Allah, ba wai ana auna zancen Allah da hankalin mutum bane ba. Idan aya ta sauka ana gane mutum mai hankali ne yayin da ya karba ya yarda da ita, to sai a gane ashe wane yana da hankali. Aya ta Allah ba ta sauka mutum ya ce bari ya sa hankali ya auna ya ga hakan zai yiwu, sai in ya auna ya ga hakan zai yiwu sannan ya aiki da abin da aya ta kunsa, to mutum kuma halaka zai halaka. Shi yasa kaga masana ilimin wasu da'awa ilimin ilmul kalam, ilimin falsafa suka halaka, saboda suna ganin hankali idan Allah ya ce kaza to hankali zai fara auna ga abin zai yiwu, in ya yiwu to sai hankali ya ansai, in bai yiwu ba to shi kenan ba za a anshi abun ba, saboda bai yiwuwa ke. To kaga wannan hankalin rashin hankali kenan. Ta shari'a lahiyayyen hankali bai saba mata, sai dai hankali in ya kauce ma shari'a sai ya dawo ya bi shari'a ya bi ta. Dama ita ta zo ne dan ta saita hankalin, inda hankalin yana da saiti ai da shari'a ba ta zo ba, sai a bar shi ya aiki da hankalin. To amma inda shari'a ta zo hankali suka ci karo, to sai hankali ya bar layin shi, sai ya zo ya bi abin da shari'a ta zo da shi domin shine gaskiya. A nan hankali ne ya samu tawaya, ya samu matsala, shi yasa bai bi abin da shari'a ta zo da shi ba. Haka shi yasa Allah ya ga manzo Allah wannan gaskiya ce daga wurin ubangijinka. Kakka zama cikin wasu masu wata jayayya akan gaskiyar wannan zance kamar da su kiristoci suke yi, inda da yawa abubuwan da Allah ya bada labari na abin da ya faru na Annabi Isa, za ka ga ba su yarda da shi, ba su sallama ba, suna faɗin saɓanin abin da Allah ya faɗa ne. Domin saɓanin abin da Allah ya faɗa ɗin shine abin da zai yi daidai da wasu yanzu da suke yi akan abin da suke bari. Domin duk a wurinsu Annabi Isa an kashe shi, duk Kirista a wurin shi Annabi Isa an kashe shi baya rai. Amma kaga a suratul Nisa Allah ta'ala a ƙarshe ƙarshenta da yana magana ba a kashe Annabi Isa ba, jaddadawa ma ya ta yi, ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu wa innal ladhina ikhtalafu fihi la fi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Sai ƙara cewa wa ma qataluhu yaqina, tabbas ba su kashe shi ba, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah shi ya ɗauke shi zuwa wuri, ya tayi da shi wurin shi. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Wa in min ahli kitabi illa la yu'minunna bihi qabla mautihi wa yawm al-qiyamati yakunu alaihim shahida. Nan gaba bayan ya tafi zai dawo, duk wasu ahlul kitabi, duk wani da ke cikin ahlul kitabi zai imani da shi kafin ya mutu. Wanda wannan kaga ya tabbatar da Annabi Isa zai dawo. Sallallahu alaihi wasallama hadisai ya tabbatar da Annabi Isa zai sake dawo. Allah ya ɗauke shi da ba mutuwa ya da haka har yanzu bai yarji'un ba, cewa wanda ya mutu ya bar duniya ba zai dawo. A shi da ba bai mutum ba, sai Allah ya yi a ƙarshe zai dawo, wanda dawo wasu yana daga cikin alamomi da suke ƙara tabbatar da kusantowa alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada Annabi Isa zai dawo, zai sauka alal manaratil bayda, a wata manara fara, hasumiya fara, a gabacin Dimashq a ƙasar Syria ta yanzu. Ana Annabi Isa zai sauko.
Allah shi gafarta Malam Abubakar Gumi ya masa rahma, ya tafi cewa Annabi Isa ba zai dawo. Fahimtar malam har ya koma ga Allah, a fahimtar sa ya fahimci cewa Annabi Isa ba zai dawo. Ya hada tare da ayoyin da suke magana akan in an mutu ba za a dawo din ba. To amma inda bambanci yake shine ai Annabi Isa bai mutu ba, bai mutu ba balle ya ki dawowa. Wanda ya mutu kam tabbas ba zai dawo ba, ba wanda shi yasa ai mutu take tabbas, kowa ya tabbatar da mutuwa, saboda baka taba ganin wanda ya mutu ya dawo ba. Kaga wani yaro da ake ta yada bidiyon shi kwanan nan ana cewa kana son mutuwa, ya ce wallahi ba ni son mutuwa. Yaro ne ƙarami sosai, me yasa? Ya ce na ga da liman ya mutu bai dawo ba. Su kaga hatta yaro ya tabbatar da idan an tafi ba a dawo ba. So da Annabi Isa mutuwa yayi, to kaga wannan ne sai a zo a yi ta kallon ya za a yi da ayoyin da suka yi magana in an mutu ba za a dawo ba. To ai Allah ya ce wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Sannan inni mutawaffika, zancen da malamai suka fi darwa tare da duba da ayoyin shine mi bacci ba mutuwa ba. Da haka Annabi Isa bai mutu ba kuma zai dawo. Ko ma yau da a kaddara Annabi Isa ya mutu, Allah ya ce zai dawo, manzo Allah ya ce zai dawo, me ya wajibin mai imani? Shine dole yadda zai dawo. Sai a ce in an mutu ba za a dawo ba, Allah ya ce, sai a ce eh, amma banda Annabi Isa inda ya mutu. Eh, duk wanda ya mutu ba zai dawo ba, amma banda Annabi Isa. Saboda mi shi sai ya zama wancan umumin ne in an mutu ba za a dawo ba, an akwai khususi cikin shi, an togace Annabi Isa cikin umumin, da haka shi baya cikin wanda ya mutu ba za su, to balle ma bai mutu ba. Allah shi gafarta ma malam, fahimta sake na har ya koma ga Allah abin da ya fahimta ke, har ya koma ga Allah fahimta sake na cewa idan an mutu ba za a dawo ba. To amma ta tafiya ta addini a kullum na baya idan ya tadda na gaba, bin sawun na gaba yake yi da addu'a ta ƙwarai, domin wanda ya gabace ka a fagen addini ta kowace fuska ya fi ka. Kullum addini wanda ya zo kafin kai ya tadda addinin da wata kingin darajar da kai sanda ka zo babu ita. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana kuna bil iman. Amma kuma ba mu da awar isma ga wani, kuma ba wani ma'asumi wanda baya kuskure. Al ismatu lillahi wa rasulihi. Manzo Allah shi kadai ne ma'asumi, kuma yanzu baya nan. A ran da aka rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a ran nan aka rufe isma ta ɗaiɗaikun mutane. Sai dai gaba ɗaya kuma al'ummar manzo Allah al'umma ce ma'asuma, saboda manzo Allah ta lanta sami'a ummati ala dalala. Ita al'ummar gaba ɗaya Allah ya kiyaye ta daga ta taru akan abin da yake bata ne. Sai dai ɗaiɗaiku wannan babu wanda yake ma'asumi. Da haka zai iya faɗin daidai, zai iya faɗin ba daidai ba. Wannan yana cikin inda kowa ya kuskure, domin dalilai daga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da Annabi Isa alaihi salamu zai dawo bayan mutuwarsa, bayan nan gaba kafin kiyama ta tsaya. In ya dawo zai rayu, sannan bayan ya rayu a ƙarshe a sannan ne zai yi mutuwar da ita ce in an mutu ba za a dawo din ba. In Allah ya manzo Allah ya tabbatar da wannan zai dawo. In ya dawo zai yaƙi Dujal, har Yajuju wa Majuju za su fito. Annabi Isa zai jagoranci mutane su ta yi su haye saman tsaunuka inda anan za su tsere wa Yajuju wa Majuju. Bayan an dawo daga nan ne Annabi Isa Allah ta'ala zai ɗauki rayuwarsa. To sannan kuma duniyar ta zo ƙarshe, gab ake da kiyama za ta tsaya kowane lokaci daga sannan. Haka Annabi Isa zai sake dawowa, babu shakka babu kai ya cikin cewa Annabi Isa alaihi salam bayan nan gaba zai dawo. Sai dai idan ya dawo, yana da kyau fahimci wannan, idan ya dawo zai dawo ne da Alkur'ani da manzo Allah suka yi da shi, ba zai dawo da Injila bane ba. A zai dawo ya kira, ya ci gaba da kira zuwa ga abin da manzo Allah ya zo da shi, domin shari'a ta an shafe ta daga radda manzo Allah ya zo. Da haka in ya zo zai ci gaba ne akan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba al'ummarsa. Ne Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana raye yana magana da Umar dan Khattab da ya zo masa da wasu takarduna a Taura, shi a mutahawwiquna fiha ibn al-Khattab, shi wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Yace Annabi Musa ma idan da yana raye ba shi da wata dama, dole sai dai ya bi ne, ba zai tsaya akan attaurar da Allah ya koshi da ita ba. Annabi Isa ma idan ya dawo ba a bisa waccan Injila zai tsaya ba, a zai kira mutane ne bisa ga abin da Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka kira zuwa gare shi, domin shi shari'a tai an shafe ta a wannan lokacin. Dama wasu za a ga daga cikin abin da masu tawilin nawa Annabi sai to in ya dawo da wace shari'a zai yi aiki? Da shari'ar manzon da ya gabata, domin manzon Allah daga shi duk shari'ar wani annabi ta ba aiki da shari'a ta tashi kadai ta yi saura. Da haka in ya zo da ita zai yi aiki. Da haka Allah ya ce alhaqqu min rabbika Fala takunanna minal mumtarin, kakka zama cikin waɗanda suke da kaikayi ko jayayya game da abin nan. Wannan gaskiyar riƙe ta shine shari'a, wanda da ya rabu da ita zai fada gaba ta. Sai ya rage na wanda ya saura bai yadda ba. Ga akwai wanda duk yadda za ka yi da shi, na Bahaushe dai da kai da jaki sai ya ci kara. Wani duk yadda za ka yi da shi ba zai yadda ba. To yanzu ma wannan duka bayanan da Allah ya game da Annabi Isa, akwai wanda ba su yadda ba. Allah ya san wasu za su ja. To sai Allah ya kawo ayan mubahala cewa manzo Allah ya kira su a yi fito na fito. To ba yau za a yi fito na fiton ba, insha Allah sai gobe za mu yi ta. Ba mu lada wanda muka kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan maraice na Talata da 40 bayan sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, da ke daidai da 12 ga watan 4, miladiya ta 2022, a wannan majalisi namu na tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 60 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. A yau insha Allah za mu tashi kan aya ta 61. Kafin nan, ko wanda mai tambayar yana cewa, "Assalamu alaikum. Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi tare da ilimi mai albarka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, da Allah menene warwara tsakanin waɗannan hadisai guda biyu wanda manzon